Duk wanda ya sa wani abu a gaba, kana neman admission, to ka riƙa karanta wannan aya. Kana neman aure, ka riƙa karanta wannan aya. Kana neman jari, ka riƙa karanta wannan aya. Kana neman sana'a, ka riƙa karanta wannan aya daidai lokacin da kake ƙoƙarin fafutukan nema, saboda baka san wanne ne Allah zai dora hannunka a kai na shine mudkhala sidiq ba. Rabbi adkhilni mudkhala sidiq wa akhrijni mukhraja sidiq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Ku amsa mana, rabbi adkhilni mudkhala sidiq wa akhrijni mukhraja sidiq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauƙi da kuma albarka a ciki. Duk abin da ka sa a gaba kawai kai ta karanta wannan addu'a. Za ku ji an ba da wata addu'a, gobe a ba da wata. Ai duk Qur'ani addu'o'in ne ga sunan da yawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya riƙe, sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake har ya kwanta dama, alaihi afdalus salati wassalam. Kuma duk mutumin da ya masa ba daidai ba, sai da manzan Allah ya samu ɗaukaka a kansa, ya samu damar ya rama, sai dai shi ya yafe. Kuma tun da ya shiga Madina da kafar dama, sai zaman ya yi daɗin da bai sake fita ba har sai da Allah ya sa ya kwanta a garin. Sai zama tun da ya fita daga Makka kuma ko ya sake zuwa Makka sai dai ya kasaru, ya bar garin kenan, ya koma ɗan Madina. In ya zo Makka yana matsayin bako ne, saboda Allah ya sa ya yi shigar gaskiya wa Madina. Kuma daga fitarsa a Madina bai bar garin ba, sai dai ya fita koma ga Ubangijinsa. In zai tashi a ranar kiyama ma sai dai ya taso daga ardul Madina, saboda ya yi shiga mai kyau. To sai Allah ya karkata hannunka daga inda yake ba mudkhala sidik ba, sai Allah ya dora hannunka akan mudkhala sidik. Sannan in ka shiga kana yi kuma, menene zai dawwamar da kai akan alheri ta yadda in ba daidai ba ne a fitar da kai? Shine wa akhrijni mukhraja sidiq. Allah ka sa in fita fita ta gaskiya. Waj'al li min ladunka sultanan nasira. Kuma Allah ka bani ƙarfi mai taimako a ciki, ta yadda ni ƙarfi na ba zan iya ba, kai ka bani ƙarfi daga gare ka, ƙarfin da shine zai yi supporting ɗina in iya delivering abin da ake nema a cikin aikin. Duk wanda kaga ya ci nasara daga Allah ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko saukin fuskansa da yake yin nan ba, Allah ya ce Allah ne, fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Allah ne ya sa ka zama kana da saukin nan, inda ba don Allah ba ba za ka iya wannan saukin ba. Waye za a kashe masa, a kora masa, a raba shi da dukkan arzikinsa, a raba shi da garinsu, kuma ya zai samu dama gaba ɗaya zai ce wa mutanen ya yafe musu, saboda duk daga taimako daga Allah ne. Wane ne za a masa mummuna shi kuma ya saka da kyakkyawa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me yasa? Saboda Allah ba shi sultanun nasir. Allah ka ban hujjatun bayyinatun wadihatun wa sultatun qawiyya baligha. Allah ka bani hujja akan duk abin da na sa a gaba, ya zama ina da abin da zan iya riƙe kaina kuma in ba da hujja ta gaskiya. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ka bani ƙarfi na iko ta yadda duk abin da na sa zai zauna. Ka san Allah bai baka muwafaka ba, sai ka shiga wani abu sai ka zama shugaba a ciki, sai kai ta inda inda, sai ka kasa cin nasara, sai ka kasa delivery. Amma in ka nemi Allah ya baka ƙarfi daga gare shi, to sai zama wa ayyadakum bi ruhin minhu, sai zama Allah ya baku ruhi daga gare shi, shine zai karfafe ka. Duk wanda Allah ya karfafe shi ba wanda ya isa ya iya raunana shi, duk wanda kuma Allah ya raunana shi ba wanda ya isa ya ɗaukaka shi. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. To wannan shine waj'al li min ladunka sultana. Allah ka bani iko na ƙarfin hujjar faɗa a ji na faɗa ya zauna, sannan kuma ka bani ƙarfin iko na yadda duk abin da na yi zai tabbata.
Amma ka sa abun ya rinka nasiran, wanda zai rinka taimako na, ba ina da ƙarfi kuma yana taimakon wani, ni kuma yana ci na ba. Don akwai ƙarfin da wani yana da shi, amma wasu ne suke cin moriyar fawa. Waj'al li min ladunka sultanan nasiran yansuruni, ya taimake ni, ni kuma in taimaki wasu, ba ya taimaki wasu su kuma su cuce ni ba. Akwai wanda Allah zai bashi matsayi ko kuɗi ko mulki ko ilimi, amma waɗansu kaɗai suke amfana da shi, shi baya amfana da shi. To Allah, ka ban abin da ni zai mun amfani da kaina, ni kuma in amfanar da waɗansu. Ai wannan addu'a ta haɗa duk abin da kake nema.